Abubuwan da ke jawo mata ko 'yan mata yawan zinace-zinace. Tabbas ka kawo abubuwa masu mahimmanci, amma ni ta kasa kunne in ji ko za ka kawo abin da ni na sani ta ɓangare na. So game da abin da na sani ta ɓangare na shine abu ɗaya zuwa uku ne. Na farko malam, wallahi akwai yawaita yin amfani da magungunan mata da mata suke yawaita yi. Sai ka samu mace matar aure, maimakon ta sha fruit da irin abubuwan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara a kai. Duba me Manzo Allah ya ba wa Nana Aisha radiyallahu anha: nono ya bata, madara, zallan nono, madara haka ya bata, madara haka ya bata. Ga kayan fruit, idan mace da za ta yi amfani da shi zai ƙara mata lafiya, sannan kuma duka duk abin da take buƙata za ta same shi a fruit. A'a, sai a yi ta ba su abubuwan da za su yi ta lilliƙawa suna sha suna waye waye. So gaskiya wannan abin ba wai mazan su kaɗai za su zai wannan ɗinsu ba, zai tasiri a kai ba, a'a, yakan yi tasirin har akan su masu shan. Abin ya zo ya fi ƙarfin su, ko kuma su matan auren su zo su fi ƙarfin mazajen nasu. Sai ga wani zubin namiji yana gudun ma matar shi. So kaga wannan matsala ne. For example, mace ta zo ta sha wannan magungunan, abubuwan sun mata, sun yi worst a kanta. Kwatsam sai Allah ya turo jarabawansa ya ɗauke rayuwar mijin. Ya za ta yi a cikin wannan hali da take ciki? To sai ka samu tana ma ibada, hali na takaba, wallahi malam ba za ta iya jurewa saboda ta san abubuwan da ta sha. A je a yi ta babban kama wa mace abubuwan da gasu nan ne dai kawai malam. Sai ga mace ta zama ita kanta ta fi ƙarfin kanta. Idan for example tana da kishiyoyi ne, kafin mijin nan fa ya zagayo ya zo kwananta, ta kasa jurewa. Shine zaka samu mata suna neman 'yan mata suna harkar lesbianity ɗin nan. Ko ka ga mace tana sa wani abun da zai sa ta fidda wani abin da ke damunta. Kaga kuskure ne mai girma. Yana da kyau ku ɗan ƙara fitowa ku yi nasiha, ku faɗakar mata su rage shan maganin mata. Halaka ne yake jefa su. Idan aure ya riga ya mutu, kin saba da maganin mata, ko da yaushe kina tare da mijinki, mutuwan auren ya zo ya rabu. So gaskiyar magana ana iya samun matsala sosai a yayin da kika koma gida. Ba za ki iya juriya ki haƙuri har zuwa sanda Allah subhanahu wataala zai kawo miki wani mijinki aure ba. A'a, sai ga mace ta faɗa harkan zinace zinace saboda ta riga ta sha abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwanta. Haka idan na ɓangaren namijin ne, duk namijin da yake yawan shaye-shaye, ya sha wannan, ya sha wancan, ya sha wancan, kuma ko da yaushe burin shi, ku yi haƙuri, Hausan ne yana ɗan abin nan, ko da yaushe burinsa ya ta shan wannan magungunan, to shi ma yana haifar mai da matsala. Matan shi na gida ba zai ishe su ba har sai ya bibiye wasu. Idan matan ko ta tafiya, sai ko dabba ne ya zo wucewa sai ga yana dabban kallon sha'awa. Wallahi malam, matsalolin da yake yawan da mata da mutane suke yawan faɗa, suke faɗa kan wannan issue ɗin kenan. So don Allah ku ɗan jawo hankali game da yawan shan maganin mata, domin suna jefa kansu ga halaka. Sai magana na biyu da nake sana, ina yawan gani ana muku tambaya akan rikicewar al'ada. Maganan gaskiya malam, a cikin kashi biyu, kashi uku, kashi biyu da rabi suna shan magungunan planning ba tare da shawarwarin likitoci ba. Don magungunan planning ɗin da suke sha, magungunan planning ɗin da suke sha, suna shan shi ne a bisa kawai abin da ya zo musu, ko kuma su je pharmacy su je su ce a ba su maganin family planning. Ba su je asibitin tushen wannan asibitin da aka gina shi domin planning ba, an ba su shawarwarin da ya dace ba sa wannan. Sukan siya kawai magani ne kansu tsaye, su ne likitocin kansu. Jini, ƙarfin jini ba ɗaya ba ne gabaki ɗaya, kowanne da irin level ɗin jinin shi. Haka allura, idan allura wannan taimawa wannan ba lallai ba ne taimawa wancan, domin jinin ku ba ɗaya ba, kowanne da irin nasa ƙarfin jinin. So ba sa yi. Sai dai ji wannan ta tambaye, "Ah sister, wani magani kika sha ne na family planning?" Ta ce, "Ah, ki sai magani abu kaza, ai magani kaza yana da kyau, ya anshe ni." Shikenan fa. Ita wannan ƙawata ta ba nurse ba ne, ba doctor ba ne, ta ba ta shawara ta je ta siyo magani a pharmacy, ta zo ta ɗinkira wa cikinta. Ita idan jinin wancan ya anshe ta, ita wannan jinin wannan bai anshe ta ba, sai ga ta samu rikicewar al'ada, ta ta zuban jini, ta ta abin nan, ta ce ita bai anshe ta ba, kaza kaza kaza. To dama ya za ya anshe ki? Baki je kin nemi shawarwarin likitoci ba da nurse nurse a cikin asibiti, kin sha abin ne kai da ka. Idan ku allura ne, kina zuwa kawai kikan je wurin waɗanda ba su riga sun gwanance ba, sai ga sun samu kansu suna cewa wai ai musu allura, sun zo allura ne kai tsaye, ai musu allura na wata kaza.
Alhalin fa sai an iba jinin ka an gwada ka na wata nawa ne ƙarfin jinin ka zai iya ɗauka. To duk ba sa wannan. Da Allah malam, ku ɗan ƙara jawo hankali ga mutane da akan wa'innan shaye-shayen magunguna, domin abu tambayoyin zai muku yawa. Ko da shi ana cewa al'ada ta rikice, jini na zuba, ya za a yi kaza kaza. Su fa suka jawo kansu matsala, lafiyar su lau, su suka jawo kansu matsala. Sannan sai na uku, maganan Nobel ɗin nan. Don Allah malam, ku malaman addinin musulunci ne, kun san abubuwan da ya dace za ku kawo ku ce ƙala Allahu ƙala Rasul. Don Allah, ko da ƙungiyoyin malaman nan ne, don Allah ko na 'yan hizba ɗin nan ne, ku tsawatar ga masu rubuce-rubucen littattafan Hausa. Wallahi la'azima suna jefa 'ya'yayenmu cikin hatsari. Suna jefa 'ya'yayenmu cikin hatsari. Littafi ne za ga zallan batsa ne ake rubuta. Sai ga ku masu wa'azin, wallahi da wuya ka samu mutane suke tsaya su saurare ku. Amma wancan littattafan Hausan, kowanne kuɗi yana sa a bashi labari mai daɗi, zai je ya baza mai daɗi, zai je ya baza kunnuwansa. So daga nan ne fa abubuwan da suke karanta a littafin, wallahi mutum sai ya tashi yana ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a na cikin littafin nan. Da dama malam, wallahi sun tsinci kansu kamilallu ne, amma ta sanadiyar littafi sun koma suna istimna'i, sun koma suna lesbianity, ko kuma sun koma suna zinace-zinace, duk sanadiyar littattafai. So wani zubin waya, idan mutum ya kauce wa hanyar Allah, gaskiya waya za ta iya kai shi ga halaka. Idan ko mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye dokokin Ubangiji, waya za ta iya kai shi da tsira. To shi ma dan Allah ku ɗan yi magana akan masu rubuce-rubucen nan, ko shugabanninsu ne, ku samu su sa doka. Hatsarin da ake ciki kenan, shi ma yakan kawo zinace-zinace. Yarinya ce a ɗaki, ba ta zuwa ko ina, daga makaranta sai gida, amma ka same ta littafin Hausa. In ka ji ta shiru a ɗaki, wallahi malam, da abin da take a ɗaki. Sai ga gabaki ɗaya auren masu auren ma bai ba dame su. Ga su matan nan cike da gari, auren bai dame su ba. To wani zubin littattafan Hausa wa'inda suke bayyana abubuwan da bai dace ba, gaskiya yana kai mutane ga halaka. Yana da kyau ku tsawatar, ku ƙara ƙaimi akan tafsirin ku. Kuma alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah iso godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya rubuta muku a mizanin ku wa'innan abubuwa da kuke yi. Wallahi kuna ƙoƙari sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna firdausi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina ji kun ji shawarwari daga Khadija S. Umar kan matsalar zinace-zinace na mata a yau. Kuma alhakika alal hakika ko ban ƙara komai ba cikin abin da ta faɗa, ya wadatar. Kuma ina ga akan iya shawaranta za mu tsaya. Sauran waɗanda suka yi comment, mun ji shawarwarinku kuma mun gode shawarwarin da kuka bayar. Kuma galibi shawarwarin da suka bayar masu comment yana da alaka da irin waɗannan matsaloli. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Maganan da Khadija ta yi magana ne na magungunan mata, shine na farko, wanda ko shakka babu yana daga cikin musiba. Mata sun shiga wata musiba yanzu ta magunguna na mata, wanda zai sa wanda na yi realizing wannan yana daga cikin musiba tsakani ga Allah. Wata macen ma tana da ni'imar ta lafiya lau, ba ta da buƙatar magani, sai ta ƙara lafta magani, wai a dolan dole ita so take sai ta gamsar da mijinta. Kowa ya gaya mata cewa mijin nata baya gamsuwa da ita, wallahu alam. Ka ji mata suna bata shawarwari, ke wallahi in baki taki kin sha magani ba zai maki kishiya, waya mutu waya tashi, ki gyara kanki. Alhali shi fa wannan magungunan fa manufarsa shine wacce ba ta da ni'imar shine ake buƙata ta sha wannan magani. Akwai macen da tana da ni'ima, kamar namiji ne, akwai wanda yana da ƙarfin wato ainihin gaba, baya da buƙata wato ainihin ya sha magani wajen saduwa da matansa. Akwai wanda kuma sai ya sha magani dole. To haka nan mata, akwai wanda suna da ni'ima, ba su da buƙatar magani, sai ta sake lafka magani, alhali mijinta yana biya mata buƙata. Ƙarshe, kamar yadda malama Khadija ta faɗa, sai ta zo ta fa ƙarfin mijin nata, sai a zo ta haifar da matsaloli ta aure da sauransu. Ita ma ta zo ta faɗa zina, ta ce mijinta baya gamsar da ita, bayan wa'innan su ne ummul haba'ith. To sai ka samu galibi wasu dama mazajensu a baya suna gamsar da su, daga baya wajen shan magungunan nan, watakila in yana minti 10 wajen saduwa da ita, yanzu wannan maganin da ta sha za ta buƙaci ƙarin addition na minti 10, kaga minti 20 kenan. Watakila kuma shi kuma iyakan minti 10 shi ne gejinsa.
Saboda Allah, in mutum yana minti 30, addiction zai karu saboda shan wannan maganin, za ta buƙaci ya kai minti 40 haka misali. Wannan yana daga cikin musibar da muka faɗa tsakani ga Allah. Wannan maganar da Khadija S Umar ta faɗa, wallahi yana daga ciki, kuma na gane kuma na fahimta. Kuma in Allah ya yarda, wannan ba ma a wannan program ɗin ba, duk inda za mu yi wa'azi za mu yi ƙoƙari mu yi maganganu akan wannan. Lalle lalle, musamman wannan karan muna da wa'azi ran Lahadi a Suleja, kuma akwai na mata, akwai na maza. In Allah ya yarda, wannan matsalolin za mu tattauna su. Sannan matsala ta biyu, akwai family planning. A gurguje, family planning yana daga cikin lalle lalle. Ka.